Allah, don Allah, don Allah, ku taimaka mana, don Allah, in kuna son mu tsira da rayukanmu, don girma Allah, don darajar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ku taimaka, ku taimaka, ku hitar da mu cikin wanga hali da muke ciki don dalilin rahama ne. Don Allah ku taimaka ma rayuwarmu don girma Allah, in dai kuna son mu tsira da rayuwarmu, don Allah ku koma don Allah. Don Allah ku hitar mu cikin wanga hali da muke ciki, don Allah a gaggauta wannan al'amari yau, don girma Allah ku taimaka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Al'amarin ta'addanci a arewacin Najeriya dai abin ya kai inda ya kai, abin tausayi, abin ni yasu, lalacewar shugabanni, lalacewar sarakuna, lalacewar malamai, lalacewar mu kan ɗaiɗaikunmu da dukkan wasu hukumomi da kuma manya-manyan jigajigan attajirai na arewacin Najeriya, abin ya kai inda ya kai. Masu sauraro, kamar yadda dai kuka kalli wannan bidiyo a takaicen takaicewa, wanda ba mu samu dama haska muku fuskoki gaki ɗaya ba, duba ga irin yadda munin wannan bidiyo ya kai muni, abin takaici, abin da na sani, wai a ƙasa irin ta Najeriya, a ƙasa wai mai cike da sojoji wanda ake alfahari da su, mai cike da shugabanci, kama daga kan shugaban ƙasa zuwa gwamna zuwa 'yan majalisu da ciyamomi tare da kansiloli da dukkan masu wasu madafun iko a kowane ɓangare, akwai su a faɗin arewacin Najeriya. Amma hakan na faruwa, irin wannan baƙin al'amari da kuka ji kuka gani, wasu 'yan bindiga ne dai suka kama wasu mata inda suke musguna musu tare da dukansu da bakunan bindiga, kamar yadda suka yi ikirari. Bayan ɗauki ɗaiɗaiɗai da suke yi a yanzu haka, sun ci gaba da ɗaukan al'umma baki ɗaya rankwacakwab domin azabtar da su a daji, ganin cewa sai an ba su kuɗin fansa. A don haka irin 'yan gwagwarmaya irin su Ali Suwaga suka ci gaba da zafafan maganganu zuwa shugabanni, zafafan maganganu zuwa ga manyan arewacin Najeriya. Abin da ya kai inda ya kai, hukuncin da ya kamata a ce an yi wa 'yan siyasan Najeriya shine a harbe su, kamar yadda Ali Suwaga ya bayyana. Masu sauraro, ga dai saƙon Ali Suwagan, sai a yi sauraro lafiya.
Wai dan Allah, arewacin Najeriya me yake damun mu ne? Wai dan Allah muna da cikakken hankali kuwa? Hankali ne ku a ranmu? Hankali ne akan mu kuwa? Yanzu kai dan girman Allah dan arewa, idan aka ce yanzu a cikin nan akwai uwarka, akwai ubanka, dan Allah zaka ji a ranka? Idan aka ce a cikin wa'annan akwai ma'aifiyarka kuma akwai ƴan garinku, dan Allah me zaka ji a ranka? Yanzu ba maganar wai a je gari a kashe mutum 170 ko 100 da kaza ko kaza, ba maganar wannan ake ba. Shi maganar kisa ma baya cikin ajandar dan arewa. Maganar kisa ma fa shi bai ɗauke shi komai ba. Wai me yasa kullum a arewacin Najeriya kowace ƙasa za mu ɗauko labarin ta, ƙasa kaza ta kare kanta, ta kera kaza, tana ƙoƙarin fito na fito da azzalumanta, mutane kaza sun fito sun yi zanga-zanga kaza, sun nemi yancin kansu, yan kaza, yan kaza, amma da ka zo arewacin Najeriya, inda aka haife ka, inda aka haife ka, sai ka rasa ina za ka gano masaukin. Kuma kullum haka za mu tafi har yanzu mu gano mafita ba, har yanzu mu gano abin da za mu yi duniya ta dawo kanmu ba. A daina kashe mana iyayenmu, a daina satan mana matanmu, a daina zuwa ana yanka mana mazajenmu, a daina hana mutane komai. Kullum mu kenan haka za mu tafi. Wai dan girman Allah, ko mu musulmai cikakku ne? Mu ko muna da cikakken hankali a cikin yan adam na duniya? Ko anya hankalinmu da tunaninmu irin na sauran yan adam na cikin duniya ne kuwa? Yanzu dan girman Allah, bayan irin kashe-kashen da ake yi, bayan irin yanke-yanken da ake yi, bayan irin zuwa gari da ake yi a kwana ana kashe mutane, ana iban mutane, ana yin kace-kace da mutane, bayan irin wannan, yau ga matsalar iyayenmu da ake ɗauka a ji a bayan fyaɗe da ake musu, yau a gaban mu ake buga musu bindiga, ake dukan su, ake fasa musu baki, ake zubar musu da jini, amma yau dan arewa yana zaune hankalinsa a kwance. Wai dan Allah muna da hankali kuwa? Amma kun ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma kuma wai a hakan zaka ji wani yana magana cewa malami kaza zai koma siyasa, wani ya koma da dare ga baki ɗayan mu, inda irin zaizayar da ake mana da irin kisan da ake mana, ga baki ɗayan mu akan me yake yi ba? To na rantsa da girman Allah muna da mataki. Dan arewa yanzu ya kamata ya gane cewa babu wani matakin da ya rage irin illa iyaka ya ɗauki doka da oda a hannunsa. Babu matakin da ko za ka kashe rayuwarka, ko za ka rasa rayuwarka, ko za a kashe ka, ko za ka bar duniya, ya kamata a wannan karan ka ɗauki mataki a kanka.
Waɗanda suke mulkin ka, waɗanda suke ƙoƙarin kare ka, waɗanda suke ƙoƙarin suke mulkin ka, yau su ne suke kashe ka, kuma suna kallo, ba ta kai take ba, ta kai suke ba. Su ne buƙatar su kawai su ci mulkin su. A lokacin da suka tashi neman mulkin nasu kuma, za su zo su tara ka ne, su ce za su baka tsaro, za su baka zaman lafiya, za su ma komai, amma babu ɗaya. Amma ba za a baka dama ka kare kanka ba, ba za a baka dama yadda ɗan bindiga ya riƙe bindiga kai ma ka riƙe bindiga ka kare kanka ba. Amma idan ka fito kace za ka yi yunƙurin kare kanka, kuma kai ne ɗan ta'adda a gurin su. To na rantse da girman Allah, wannan karan ba za mu yadda ba. Na rantse da Allah, duk wani ɗan arewa, duk wani matasan da ya san matasan da ya san yana da kishin arewa, wallahi a zan ya mallaki bindiga ko ta baushe ce. Ka mallaki kibiya ko ya ne, idan baka da ƙarfin bindiga ka mallaki kibiya. Idan baka da ƙarfin kibiya ka mallaki mashi. Idan baka da ƙarfin mashi ka mallaki abin da yau abin da kake ji a ranka, abin da ake yi wa kanka, ake yi wa danginka, ake wa ƴan uwanka. Su waɗanda suke ganin cewa sun kare kansu, sun kare matansu, sun kare ƴaƴansu, sun kare komansu, ai duk inda suke ba wai ba gaba ɗayansu ne suke koyo ba. Siyasa tana zuwa ko? Siyasa tana zuwa ko? Wallahi duk wani ɗan arewa ya mallaki bindiga ko a ɓoye ne. Na rantse da Allah, duk ɗan siyasar da ya tabbatar da cewa ana zubar jini a garinsa, ana ɗaukar iyayenmu ana zuwa ana musu irin wannan wulaƙancin, ba raguwa ke ba, ƙaruwa ke yi, wallahi ya mallaki bindiga ko ta baushe ce. A daidai lokacin da ɗan siyasa ya fito kamfen ɗin da zai yi, kamfen ɗin da zai zo ya tara mutane ya ce ku sake zaɓana, wallahi ko a sace ne ka ɗaga bindiga ka harbe sa. Wai ga izina muna gani ko a America, ga izina muna gani a ƙasashen da muke ganin cewa ƙasashe ne mana azzalumai. Ku duba wannan ɗan bidiyon na Trump mana, shugaban ƙasar Amerika, yana kan mumbari, yana cikin ba da umarni, aka ɗauke shi da bindiga. Abin da ake yi a Amerika ana yin shi a Najeriya ne? To matakin da ya kamata mu ɗauka, in gwamna ne zai fito kamfen, in ɗan majalisa ne zai fito kamfen, in ciyaman ne zai fito kamfen, in waye, in kansila ne zai fito kamfen, in dai zai tara ku ya ce ku zaɓe sa, na rantse da Allah ku ɗauki ku seta sa, ku ɗauke sa da bindiga ya mutu, don ubansa ya ji abin da ku kuke ji a ranku. Duk wani ɗan siyasa, duk wani matashi da kishin arewa, wannan zaɓen na rantse da Allah kar ku sake zo ya wuce ba tare da kun harbe mana gwamna ko ɗan majalisa ko ciyaman ba. Kar ku sake ku yi. Tunda su ji dai abin da muke ji, tunda ba arewan ce a ransu ba, komai ne a ransu ba. Ku nemi bindigogin ku ko na baushe ne, in kuma akwai hanyar da za ku samu fiston ku ne ku ne fiston karamar bindiga. Daga lokacin da ɗan siyasa ya hau kan mumbari yana cewa ku zaɓe ni, zan ba ku ruwa, zan ba ku kaza, ku nuna mai cewa yadda ya bar ku ake kashe ku, kuma kuna da yadda za ku yi da shi. Ku ɗauke sa da bindiga, in ya so taron ya watse gaba ɗaya. Me ya amfanin mu kullum ana da zai mu, ba mu da mataki, ba mu da magani, kullum sai da aka kashe mu? Me ya amfanin mu ko ina duk duniya ana samun ci gaba, ana samun canji na tsaro, mu kuma kullum abin mu karuwa ke yi? Kuma a hakan ma cewa ake yi mu ne yan ta'adda ko mu ake kashe mu? Bayan irin matan da ake ɗauka ana musu fyaɗe, ana iskanci da su, yau a gaban ka ake dukan uwarka, ake dukan ƙanwarka, ake dukan mamarka, kuma ka ja baki ka shiru. Kuma kullum kenan mun zo mun zuba malaman mu ido, mun zuba yan siyasar mu ido, mun zuba mu shugabannin mu ido, su kuma ba ta mu suke yi ba. Ya kamata duk matashin dan arewa wallahi ya ɗauki mataki daga wannan karan. Daga wannan karan wani wai idan na ci zan kawo tsaro, zan kawo kaza, ku fara ɗauke shi da bindiga tukunna. Idan ba dama ku ɗauke matarsa ko mamarsa ko kuma ƴarsa ko kuma ai suna da makarantu ai. Ko taken da ku yadda ake yi mana su ma a yi musu, ko da a cikin birni ne. Tunda dai abin ai ba mu kaɗai muke da rayuwa ba ai. Muna gaya muku ga abin nan daki daki shekara 15, kullum abu ba ƙaruwa ke ba, raguwa ke yi. Don ubanku, dan ba 'ya'yanku da iyayenku ake kashewa ba.
To, madalla, Malam Ali Suwaga kenan ma sauraro ɗauke da wannan zazzafan tsokaci, zazzafan kira ga mutanen arewacin Najeriya kan irin yadda wannan faifan bidiyo ya fara karaɗe yanar gizo. Faifan bidiyo ne dai ɗauke da matan aure, ɗauke da mata manya ba ƙanana ba, inda ake jibgar su, ake sa musu bakunan bindiga ana dukansu. Abin ya kai inda ya kai, kamar yadda kuka ji suna magiya, suna roƙon Allah a yi haƙuri, amma 'yan bindigar ba su iya yin haƙuri ba. Wannan lamari ne da ya kai inda ya kai, abin tausayin ya kai a tausaya, abin jimamin ya kai a yi jimami, abin addu'a ya kai a yi addu'a, kai ba ma iya addu'a ba, har kunutu ga dukkan shugabannin Najeriya wanda suke da ruwa da tsaki akan wannan al'amari, kama daga kan shugaban ƙasar Najeriya wanda shine babban alhakin yake kan shi, zuwa jami'an tsaron Najeriya, zuwa gwamnoni da 'yan majalisu wanda su ma suna da ruwa da tsaki a cikin wannan al'amari da ya kamata su kawo agaji, amma shiru kake ji saboda ba iyalinsu ake ɗauki ɗaiɗai a kansu ba, ba matansu ba, ba 'ya'yansu ba, ba ƙannansu ba, kamar yadda Malam Ali Suwaga ya bayyana. A don haka ya kira ga arewacin Najeriya a tayi tsaye domin ɗaukar Zazzafan mataki da kuma ɗaukar doka a hannu kamar yadda ya bayyana. Rai a ɓace dai, mu ma muna kira kuma muna roƙo Allah, ya Ubangiji Allah, kai ne majibancin bayinka, ya Allah, ka saka waɗannan bayi naka, ka kuma kawo mana ƙarshen ire-iren makirtaccen 'yan siyasa da muke fama da su a Najeriya, da kuma makirtaccen jami'an tsaro, da dukkan wani bara gurbi da yake riƙe da wani madafin iko wanda zai iya wani abu kuma ya ƙi yi. Allah, ga mu gare ka. Allah, muna tawassuli na manya-manyan kyawawan sunayenka nagartattu, girkaka nagartattu masu daɗi. Ya Azizu, ya Arrahmanu, ya Algabbaru, ya Arrahmanu, ya Arrahim, ya Almaliku, ya Alƙudus, ya Assalamu, ya Almumin, ya Almuhaiminu, ya Aljabbaru, ya Almutakabbiru. Wannan kaɗan daga cikin sunayenka ne nagartattu, girkaka, daɗaɗa. Muna tawassuli da su daga kawo mana ƙarshen wannan fitintunu, ka kawo mana ƙarshen waɗannan 'yan kama karya, 'yan kidnapping, 'yan bindiga da 'yan siyasar mu ma. Allah, ka kawo mana ƙarshen su baki ɗaya, ka zaɓa mana shugabanni na gari adalai, ka kuma ji kanmu, ka gafarta mana kurakuranmu, ka nuna mana gaskiya gaskiya ce, ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ƙarya ce, ka ba mu ikon guje mata a dukkan al'amuranmu. Masu sauraro, kun dai ji irin abubuwa da suke kaiwa suke komowa a arewacin Najeriya. Masu mu ji ra'ayinku, comment ɗinku ko wani tsokaci dangance da wannan al'amari, yayin da tuni Jamhuriyar Nijar suka ɗau harama a ƙarƙashin mulkin soji na shugaban ƙasa Janar Darme Abdulrahman Tchiani. Masu mu ji ra'ayinku. Da wannan zan ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar Mu TV. Sai mun ji daga.